Yanzu kawai sai wani fasiki ya ƙirƙiri labari, maimakon a ce to magana kaza da ka faɗa, ina hujjar abu? Ko in ya faɗa magana ko ba hujja sai a yi shikenan kawai sai a karɓa, sai a ɗauka. Saboda haka shugaba Balalau, in ma kaji ya ce zai kira taro, yana fa maganan wanda suka yadda da shi ne a matsayin shugaba. In baka yadda da shi a matsayin shugaba ba, matsalar ba ta shafe ka ba, kuma har duniya ta tashi baka isa ba. Akwai wanda sun yadda da shugaba Balalau a matsayin shugabansu, kuma in ya kira za su je. So me matsalar ka? Eh, in baka yadda da shi a matsayin jagora ba, shugaba ba ta kai ake yi ba. Sanda duk kaji ya fitar da saƙo, wai wani yana faɗa wai lokacin zanga-zanga wai mutuncin malamai ya zube. Na ce faɗa min daga lokacin zuwa yanzu wani malami ne da ya ce zanga-zanga ba kyau kaga an daina sauraren shi a shafinsa na Facebook, an daina bin sa? A cikin malaman da suka ce zanga-zanga ba kyau, faɗa min wani malami ne ɗaliban shi suka daina zuwa masallacin sauraron sa karatu? Eh, ai sai lokacin da addini ya koma bai da kima a idan mutane. Sannan su fa waɗannan masu kwakwale-kwakwalen fa, duk kwakwalen su ya ƙare a malaman musulunci ne, har yanzu ba su kwakulo ba. Shin malaman addinin Kirista ba su da hannu a siyasa? Ba sa shirya wani abu? Har yanzu ba su kwakulo wannan ba fa. Kwakwale-kwakwalen su da bincike-binciken su akan waye ƙare? Akan malaman addinin musulunci. Amma har yanzu ba su kwakulo na malaman addinin Kirista ba, ba su kwakulo ba. To shi yasa irin waɗannan maganganun da mutum kawai zai zo ya kawo babu isnadi ba sanadi, duk mun sani cewa al-isnadu min ad-dini. In ka faɗi magana ka ce kaza, to wani ne ya faɗa min, ga kuma dalilin magana. In ba haka shikenan da duk wanda kawai ya faɗi magana. A me yasa aka ce lau yu'tan nasu, inda za a ba mutane duk abin da suka yi da'awa? A yanzu ana tashi daga karatun nan sai kawai ka tarar da wani a ƙofar gidanka ya kantare. Me ya faru? Sai ya ce wallahi gidan nan nashi naka ne. Ya ce ma da matar da 'ya'yan, billahi allazi nashi ne. Inda duk abin da mutum ya yi da'awa za a bashi, wallahi da yanzu ana tashi wani zaka same shi a gidanka ya zauna ya ce gidan shi ne. Amma sai manzo Allah ya ce lakinnal bayyinatu alal me, duk sanda kai da'awar abu bayyana ya kamata ka kawo. Ga hadisin Sa'ad ko wannan Abdullahi dan Abbas yayi magana, wannan sahabin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Hilal bin Umayya, kissar da ta faru, hadisin Abdullahi dan Abbas cewa anna Hilal bin Umayya qadhafa mar'atahu inda Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya wa matarsa qadafi a wajen manzon Allah da Shariki bin Samha yazo ya ce yayi zina. Da yazo ya ce yayi zina, sai manzon Allah ya ce kalli Hilal bin Umayya, ya ce masa albayyinata aw haddun fi zaharika. Wallahi ko ka kawo hujja ko kuma ba abin da zai hana ban kwantar da kai na ma bulala ba. Faqala, yace ya rasulullahi, yace ya rasulullahi, idza ra'a ahaduna ala mar'atihi rajulan, idan mutum ɗayan mu ya ga matarsa akan wani, yantaliqu yaltamisul bayyina, ya tashi ya ci a ce sai ya nemo shaidu huɗu, kafin ya je ya nemo shaidu huɗu ya dawo, wataƙila ya tashi ya ce in kuma ya ce zai kashe shi, a kashe shi kisasi, yanzu ya za a yi? Da ya faɗi wannan maganan, faja'ala annabi, sai manzo Allah ya ƙara ce masa albayyanata wa illa fa haddun fi dhahrika. Manzo Allah ya ce la ba ruwana da wannan, wallahi sai ka kawo hujja ko kuma in kwantar da kai in ma bulala ta malam. To shine sai ya dai rantsuwa ya ce wallazi ba a saka bil haqqi inni la sadiqun. Wannan fa sahabi ne fa, ya ce wa annabi na rantse da Allah gaskiya nake, fala yanzi anna Allahu ma yubarri'u dhahri min al haddi. Yace kuma na rantse da Allah, Allah sai ya saukar da abin da sai an kuɓutar da bayana daga haddi. To shine fa nazara Jibril, sai Jibril isa ko da walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum har zuwa ƙarshe. To kun ga idan sahabi zai zo yi da'awar abu a gaban annabi, annabi ya ce albayyanata aw haddun fi zaharika. Yanzu kwanan nan ba cikin yan TikTok wani ya ma wata ƙazafin zina ba, da ta je ta kai shi ƙara, ba ya fito ya ba ta haƙuri ba, ya ce ya tuba taubatan nasuha. Na rantse da Allah da ana ɗaukan matakai kan mutane.
Da akwai wanda za su daina afkawa mutuncin wa mutuncin mutane. Haka mutane sun mai da kawai mutum sai ya zo ya zauna, su kuma mutane saboda ƙin Allah. Duk in dai kuna da matsala da mutane, da an cewa shikenan kawai, eh haka ne. Ka ga ana gasgata mutum yadda ka san maganarsa da Bukhari ko Muslim ko Qur'ani aka ciro ta. Allah ya sa mu dace. To shine sai malam yake cewa fa hadhihi yakfi, wannan ya isu fi bayani kadhibiha, wajen bayanin ƙaryarta, wa butlaniha, da kuma bacinta, annaha turwa bi ghairi isnadin, a ruwaito ta ba tare da isnadi ba. Wala yarfa'u min sha'aniha, ba zai ɗaukaka sha'aninta ba, kasaratu tardidiha, yawan maimaita ta, wa tanaquliha, da naƙalto ta. Wala yusawwigu qabulaha, kuma ba zai halatta karɓarta ba, tilkal qawa'idul batila, waccan ƙa'idojin na ɓanna, allati tad'uha, wacce suka ƙirƙiro ta, litamririha, dan gudanar da ita. Fa idza kana hadha huwa al-manhajul haqq, idan wannan ita ce hanya ta gaskiya, fi ta'amuli, a wajen mu'amala, ma'a man yansibuhu ba'dul munharifina, tare da wato ma yansibuhu ba'dul munharifina, abin da sashen karkatattu suke jinginawa, min ahli sunnati ila rasuli, daga cikin ahli sunna zuwa ga annabi, duna isnadin, ba tare da isnadi ba, hirsan, saboda kwaɗayi, ala shar'i, akan shari'a, wa siyanatihi, da kuma kariya ga shari'a ɗin. Fa min babil aula an yutabbaqa hadha al manhaj, to abin da yafi dacewa shine a ɗabbaka wannan manhajin, ala ma yunsabu, akan abin da ake jingina, ila ma huwa dunar rasuli, zuwa ga abin da yake wani annabi, sawa'un kana min sahaba, cikin sahabbai na, am min Ahlul Baiti, ko cikin Ahlul Baiti na, am min al ulama'il mujtahidina, ko malamai mujtahidai, wa ghairihim, da wasunsu. Fa hadhihi al ahadith al makduba, wa innan hadisan na ƙarya, allati fil qism as-sani was salis, wacce ke cikin kaso na biyu da nawa na uku, hiya umdatuhum, shine madogarar yan shi'a, fi tarwiji mas'alatul imamati saba'iyya, wajen yada matsala ta imamanci wadda Abdullahi dan Saba'i ya kirkiro ta, wa gairiha, da waninta, min al-afkar al-munharifa, daga cikin tunanin da yake karkatacce, wal aqaid al-fasida, da aqidu batatte. Wa jawaban, jawabi, ala ma yata'allaqu bihi ar-rafidatu, akan abin da yan shi'a suka ratayu da shi, fi hadhihi al-matsala, a cikin wannan matsalar, injimalan sanubayyinuhu bi iktisarin wa ijmalin, za mu kawo maka shi da takaitawa a dunkule, ma taqaddama tafsiluhu, abin da tafsilin sai gabata, li yadhhara butlan muta'alliqihim wa fasaduhu, dan ya bayyana bacin abin da suka rataye da su da lalacewarsa. An nasma Ali bin Abi Talib, cewa sunan Sayyidina Ali lam yutrah, ba a ma bujiro da shi ba, ba a ma jeho shi ba, yawma saqifati, ranar saqifatu bani sa'ida, ka khalifatin ba'da rasul, a matsayin kaman khalifa bayan annabi. Ba ma wannan magana a waccan hadisar da ta faru wanda ke biye da mu. Sannan abu na biyu, annal ummata lam taktalif fi dhalika al-yawm, al'umma ba ta yi saɓani ba a wannan wunin, wa lam tatafarraq, ba ta mara bal suwiya al'amru, an daidaita al'amari, bi fadlillahi wahdahu. Dan samun da aka yi shine minna amirun wa minkum amiru, ai ba saɓani aka yi ba. Summa bi siddiqi, summa bi sidqil imanin sahabati, sannan da gaskiyar imanin sahabbai, wa ikhlasihim, da ikhlasin su, li hada addini, ga wannan addini. Wa ajma'at al umma, al umma ta haɗu, ala mubaya'ati Abi Bakar, akan yau Abubakar mubaya'a, summa mubaya'ati ala mubaya'ati Abi Bakarin, summa mubaya'ati Ali li Abi Bakarin wa ta'ati, sannan mubaya'ar Sayyidina Ali ga Abubakar da kuma yi masa da'a, fi hayatihi wa ba'da mautihi, a rayuwarsa da bayan ya mutuwa. Bai'atu Umar, sannan bai'ar Umar, alladhi rafaqahu, wanda i zama abokinsa, fatarata khilafatihi, lokacin khilafancinsa, bil hubbi, da soyayya, wal ikha, da yan uwantaka, wa da'a, da da'a, wan nusi, da yin abin da ya dace. Summa bi ta'ati amrihi, sannan da yin da'a ga umarninsa, ba'da wafatihi, bayan ya rasu, bid-dukhul fi shura, da shiga cikin shura, allati amara biha Umaru, wanda Umar ya umarni. Summa baya a Usmana, sannan Sayyidina Ali ya baya ga Usman bin Affan.
Ta'i'an, yana mai biyayya, muktaran, da zaɓi, radiyallahu anhum ajma'ina. Wa mimma yu'akkidu fasada ma ta'allaqu bihi, daga cikin abin da ke nuna ɓacin abin da suka ratayu da shi, tilkal hayatul ijtima'iyya, wannan rayuwa ta ijtima'iyya, allati tasuduha al-ulfatu, wanda shugabanci haɗin kai ke shugabantar ta, wal mahabbata, da soyayya, baina aliyin wa auladihi, tsakanin Sayyidina Ali da 'ya'yansa, min jihatin, ta ɗaya fuska, wa bainal khulafa'i thalasa, da kuma khalifofi, wa baqiyati sahaba, da raguwan sahabbai, min jihatin ukhra, ta wani ɓangaren. Faqad ishtaharat al akhbaru, hadisi sun shahara sun inganta, an Ali, daga Sayyidina Ali, wa abna'ihi, annahum sammau auladahum, Sayyidina Ali da 'ya'yansa sun kira 'ya'yansu bi asma'il khulafa'i as-salasa, da sunan khalifofi guda uku. Wa sabata an Ali annahu zawwaja ibnatahu, ya tabbata daga Sayyidina Ali ya aurar da yassa min Fatima, ta kuma yadda na Fatima ta aura. Kuma wallahi hadisan suna cikin Usulul Kafi. Ai kun san abin da nake musu, in na ja hadisi cikin Usulul Kafi, in zan maka hujja da shi, sai in tambaye ka in ce wannan hadisin ya inganta a ka'ida ku ko bai inganta ba? To galibi ba sa sanin ya inganta ko bai inganta ba cikin Usulul Kafi, ba sa sani. To wannan ya inganta da isnadi ingantacce cewa Ummu Kulthum li Umar bin Khattab, yadda Umar dan Khattab, ko da Umar Abdurrahman bin Muljam al-Khariji isoke shi da wuka, yar Sayyidina Ali wacce na Fatima ta haifa, Ummu Kulthum, tana gidan Sayyidina Umar. Maƙaryatan banza, macuta, masu so sai sun rusa addinin Annabi, sannan ku zo ku karantar da mabiyanku ku ce wai kuma wai akwai gaba. In an ja muku a littattafan ku an ce ga hadisan sun inganta, sai ku ce a ai ku ko hadisi ya inganta kuma kaza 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 kaza. Wa mimma la shakka fihi, cikin abin da babu kokonto, anna hadhihi al-ahwal, wa'annan hala ahwal din, tu'akkidu, tana ƙarfafa mana, husnal alaqati, kyakkyawan alaqa, wa quwwatar rabita, da kuma wato ƙarfin ɗauruwa, wal ulfa, da haɗin kai, fi ma bainahum, tsakaninsu. Fa aina hadha min maza'imar rafidati? Ina wannan yake da abin da in shi ake rayawa, alladhina yusawwiruna, waɗanda suke surantawa, li'atba'ihim, ga mabiyansu, anna hayatas sahaba, rayuwar sahabban Annabi, wa alul baiti, da mutanen gidan Annabi, kanu yasudu hal bugd wal karaha, wai abin da ya shugabance ta ƙi da mai da kyamar juna, wa takfiru ba'dihim ba'da, da kafarta sashe. Kaga ƙarya ne. Da ka karanta ruhama'u bainahum, duk abin da za ka kawo a ce maka akwai ƙiyayya tsakanin wani da wani, zaka ce ƙarya ne. Mun kuma sha faɗa cewa saɓani daban, ƙiyayya daban, suna da bambanci. Ba duk wanda kuka saba da shi ba ne yake maƙiyi. Wani ko magana ba kwa yi da shi, amma kuma maƙiyi ne. Ko kuwa in kuwa an ce duk wanda aka saba da shi maƙiyi ne, to ba gidan da yanzu kaso mafi yawa dan maƙiya ne, dan ana sabawa. Ana saba ko ba saba? Ana saba. Kuma wataƙila mai maganar haddashi, in an fara da gidan mamarsa da babansa, ya san akwai wannan saɓanin, amma bai fito duniya ya faɗa ba mutane ba cewa babansa maƙiyin mamarsa ne ko mamarsa maƙiyin wa, saboda an yi ne, saboda an yi saɓani. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Zan rufe karatuna da saƙuna kamar haka. Abu na farko, muna miƙa saƙo na jaje da ta'aziyya zuwa ga shehun malami Sheikh Malam Yusuf Sambo Rigachikun, wanda ɗaya daga cikin ‘ya'yansa babba, Malam Muhammad Awal Yusuf Sambo Rigachikun, yau ɗin nan Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rasuwa. Jiya ne ko jiya da daddare, yau aka yi jana'iza, bayan ciwon kai da ya ta fama da shi matsananci. Malam Muhammad Awal Yusuf Sambo Rigachikun ya rasu ya bar mata guda uku da 'ya'ya guda shida. Wadaka muna ci gaba da miƙa saƙo na jaji da ta'aziyya zuwa ga Sheikh Malam Yusuf Sambo Rigachikun. Lallai in ka kalli yanayin malam, za ka fahimci lallai malam ya yi rashi.
So muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan ɗan uwa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Iyalansa da ya bari a baya, Allah ka yi musu albarka, Allah ka zama wakilinsa da kuma ainihin wato gatansa a bayansa don tsarkin sunayensa. Allah ya haskaka makwancinsa. Sannan muna kuma miƙa saƙo na jaje zuwa ga mai alfarma Sarkin Musulmi, ga ainihin wato malam ko Shek Liman Malam a Akwara, wanda shine limamin mai alfarma Sarkin Musulmi, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rasuwa a yau. So muna miƙa saƙo na taje da ta'aziyya zuwa ga wannan shehin malami, shi ma zuwa ga mai alfarma Sarkin Musulmi. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Sannan kuma sai abin da ya faru a duk junction shekaran jiya. Ba za mu daina jan hankalin mutane ba da yi musu nasiha. Da wannan ne za ka fahimci cewa akwai aiki a gaban jama'a. Bitajriba an sha gani yanzu na Taraban nan, na Jigawa, da wajen mutum 170 da wani abu suka mutu. Lokacin da tankan nan ta faɗi, mutane na ɗiban mai, direban ya koma daga nesa yana ce musu injin motan nan fa ya yi zafi, komai fa yana iya faruwa, a tashi. Wallahi mutane suka yi. To ni ban san yaushe ne mutanenmu za su yi hankali ba. Saboda haka wallahi da kaji an ce motan mai ta samu matsala, in kana gurin to iya gudun ka iya ladaka. Abin da ya kamata ka ɗauka kenan. Dan na daga cikin matsalar mutanenmu ko wani lokaci ko bam ne aka ci ya tashi a guri, maimakon kowa ya guji inda masifar ta yi, sai kaga wai inda aka ce masifar ta faru, wai can mutane ke gudu, wai za a tafi kallo. To da Allah ya ba za a yi? Yanzu kuna kallon wannan gobarar da ta faru a Los Angeles, ai kun ga ana maganan hasara ne na dukiya da aka yi da yawa, amma ba ku ga ƙididdiga na lissafin hasarar rayuka da aka yi ba. Me yasa? Saboda ko da ba musulmi ba ne, idan gwamnati ta ƙarrara doka, in irin wannan abu ya faru ta ce ga abin da za a yi, ko a tashi ko a yi kaza, da ka ga mutane suna bin wannan dokar. Amma mu a nan, sanda ma za a ce ga wata doka a kiyaye, lokacin wani zai ce kai maƙiyin Allah ne. Ba ka ake yi ba? To dan Allah mutum kaga abu ya faru a can, ya faru a can, dala in ya faru bai kamata a ce mutane sun yi hankali ba? To yanzu gashi nan na duk conjection ɗin nan da kwanan nan, malam, haka za ka ga mutane mota guda ta dogon baro kanta an ciko ta da mutane, malam, tun daga farkon ta har ƙarshen ta ɗan adam ne ya mutu. To yanzu ana maganan cewa yanzu a farko mutum 60 da wani abu, yanzu a ƙididdigar lissafin an kusan kai mutum 100 yanzu wayanda suka mutu. To da haka muna jan hankalin mutane su ji tsoron Allah. Idan irin wannan abin ya faru, dan Allah mutane su dinga taka ɗanɗan. Wallahi da kaji an ci irin wannan abin ya faru, ba magana ba ce na wai ka je ka ɗiba, magana ce ta in ma kana da dukiya a gurin, yaya za a yi in kana iya tattare ta kai gaba kai gaba, in ba ka iyawa i gaba bata. Duk abin da za ka samu wallahi bai kai maka lafiya ka kima ba farko tukunna koranka. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan waɗanda suka mutu a cikin wannan haɗari. Allah Maɗaukakin sarki ya sa iya wahala kenan, Allah ya yafe musu kurakuransu. Magana ta ƙarshe ko ta kusa ƙarshe da zan rufe da ita, ita ce maganan dokar haraji. Yanzu dai ƙarshen tuka-tuka tik, haka ne ko ba ka bane? Haka ne. To idan muka ce muku akwai mutanen da in aka ce ana maganan arewa, su fa sun ɗauka su ne arewa. To kazalika idan fa ana maganan Najeriya, ko ka yadda ko kakka yadda, akwai waɗanda su sun ɗauka su ne masu ƙasar ba kuwa. In ka gane ka gane, in baka gane ba ya rage naka. A ci gaba da tafiya haka.
Abin da yake ainihin wato faruwa, lokacin da shugaban ƙasa ai ya kira duk tsofaffin shugabannin ƙasa, ya gana da su bayan zaman da ya da malamai. Haka aka yi, wanda wasu fajirai suka zo suka yi ta yin sharri cewa an zauna da malamai an ba su miliyan 16 16. Da malaman addini suka je suka dawo, babu wani malami da ya fito ya ce ya goyi bayan gwamnati, daidai take tafiya, ba matsala, a ci gaba da tafiya a haka. Haka ya kira tsofaffin shugabannin ƙasa ya zauna da su. Da ya zauna da su, duka tsofaffin shugabannin ƙasa sun yi ittifaki. Da suka dawo sun ce yadda shugaban ƙasa yake tafiyar da ƙasa ya yi daidai, ba matsala, a ci gaba da tafiya a haka. Amma ba wanda ya fito ya zage su ya ce kuɗi aka ba su. Ku fahimci wasu ƙiyayyarsu da addini ya sa jiran kawai suke a ce abu ya faru yana da alaƙa da malaman addini, ko ya tabbata ko bai tabbata ba, sai su yi me. Kaga su tsofaffin shugabannin ƙasa ba makwaɗaita ba ne. Saboda haka ko sun fito sun ce suna goyon bayan shugaban ƙasa ba matsala ba ne, amma malami ko bai fito ya faɗa ma, ya faɗi wani abu wanda ya saba mutane mai ainihin wato matsala ne. Sannan bayan wannan, gwamnonin nan suna da ƙarfi kamar yadda masana suka faɗa. Daga ciki akwai Barista Audu Bulama. Sun kafa Governors Forum, wayannan jihohin 30 da wani abu suna da ƙarfin da wallahi an yi ittifaƙi in suka haɗe suka ce suna so sai an yi wani abu, wallahi shugaban ƙasa bai isa ba su yayi. In kuma suka ce ba sa so, wallahi ba za a yi ba. Yanzu abin da za ka la'akari da shi, maganar cire subsidy da aka cire subsidy da gwamnonin nan suna da interest a kan shi. Abu ne mun faɗa muku a baya. Kasan shi talaka yana zaune sai wani ya zo ya mai ƙarya. Da ba cewa aka yi ba subsidy nan bai da amfani a cire, ai wasu ne ke cinyewa, kuma kuka yadda. To kuna ɗan gurgura abu, sai aka cire shi a bakin ku, sai aka sa a bakin su, sai suka fara gurgura. To yaushe za a kwato shi a bakinsa a dawo da shi bakin ku dan Allah? Kuna ganin zai yi? Eh? So wayannan gwamnonin suna da wannan ƙarfin. A nan garin na Kaduna, a nan suka yi taro suka ce ba za su yi da wannan maganan harajin ba, kuma za su faɗa wa duk sanatocin da suke wakiltar jihohinsu da 'yan majalisu cewa in an kai bil ɗin nan majalisa kar su yi mai. To duk rigima fa da aka yi ta yi a Najeriya, ba fa in ma akwai wanda suka yi ƙoƙari ba ta wuce ƙungiyar ƙwadago ba, ita ce ta ce gaba ɗaya ba ta ma yadda da maganan harajin ba. Amma su asalin ba wai suna maganan wai a sa muku haraji ko ka a sa ba ne, a'a, magana ake ta ya za a raba harajin fa. Maimakon ku tsaya ku fahimci ina ne ma tushen inda ma su suke rigiman, sai ba ku fahimci inda tushen rigimar take ba. Ba haka aka yi ba, haka abin da ya faru aka yi. To yanzu inda illar take yanzu, tun da gwamnoni yanzu sun dawo gaba ɗaya, duk wani ɗan wata jam'iyya da ka sani da wacece wacece yanzu sun haɗu sun ce suna goyon baya. To yanzu da wani ɗan majalisa a jiha da wani sanata a jiha, musamman wanda yake jam'iyyar da gwamnan yake kai, tun da gwamna ya dawo ya ce yana goyon bayan abin a jiharsa, ɗayan biyu, dukkan wani wanda ya ce bai yadda ma, ya ce zai ja da gwamnan, zai tashi a majalisa su rigima, zai jira shi, zai bari zaɓe zai zo. Wallahi in ka ce za ka ja da su yanzu, to sai dai ka shirya yin siyasa a wata jam'iyyar, amma ba a jam'iyyar da gwamnan yake ba. Don wallahi zaɓe zai zo, kana ji kana gani, a jam'iyyace za a kada kai. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, to mu kuma ɗabi'ar mu shine talaka bai saba a tashi a yi rigima saboda shi bai tashi yayi wafa'i ga wanda ya rigima. In kana so ka kalli wa ma qawmi Lutin minkum ba mai faru da Gudaji Kazaure, ba nan ya tashi yayi ta rigima ba har mahaukaci aka ce mai, amma da aka kada shi a mazaɓar shi.
Dan Allah, mutane me suka yi? Eh, to shikenan, ku mutum ya tashi ya rigima saboda ku a kada shi, eh, sannan ba abin da za ku yi. Dan Allah, mai wanda ya san abin da yake gobe ya tashi ya sake yin rigimar da ya san cewa za a kada shi, ku kuma ba za ku yi komai ba. To da haka ba wani ɗan majalisa yanzu na tarayya ko sanata da zai tashi yana rigima da wani gwamna a jihar shi wai saboda wannan maganan harajin nan. Yanzu tunda dai gwamnoni yanzu sun yi ijima'i, sun yi ittifaki, sun haɗu, an ce ana ainihin wato goyon baya. Wannan shine ainihin wato abin da yake faruwa a yanzu. Maganar Sanata Barau a baya da ta faru, a matsayinsa na ɗan majalisa, aikin majalisa kawai ya yi fa. Doka ta bayar da cewa idan wani ya kawo ƙuduri, dole a gabatar da ƙudurin da ya kawo a gaban mai. Abin da fa yake nan, a ranar farko shugaban ƙasa ya kawo ƙuduri, ya tashi ya gabatar da ƙudurin da shugaban ƙasa ya bayar, wanda shi suke ce masa karatu na farko. Babu inda Sanata Barau ya ce yana goyon bayan wannan abu, ko akwai? Babu inda ya faɗi cewa yana goyon bayan wannan abu. Da bai faɗi cewa ba yana goyon bayan wannan abin, karanta ƙudurin sai Najeriya ta yi ca, sai aka siyasantar da abu. Masu tsinuwa na yi, masu zagi na yi, masu fatan sharri na yi. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Haka aka yi. Don ku fi yasa na ce muku ku daina saurin afkawa mutuncin mutane ba bisa ga haƙƙinsu ba. Haka ne? Da aka zo aka samu wannan issue ɗin, Sanata Barau ya kira malaman addini tun daga sama Supreme Council, ya ce a matsayinsa ya, sannan ya kira matasa na tsakiya a matsayinsa na wanda ya fito daga nan yankin, a matsayinsa na musulmi, ya ce shi abin da shi yake gani a matsayinsa na shi ma na masanin tattalin arziki, zai sa kwamitin da za su bincika wannan abu. Ga yadda matsalar nan take. Shawarar da yake ba malaman addini, su je su sa a bincika, idan abin nan akwai abin da zai cuci yankin nan, su tsaya a cire abin da zai cuci yankin nan, abin da zai ma yankin nan amfani a bar shi. Abin da ya faɗa ma dukkan malaman addini. Kuma in na ce maka malaman addini, duk wanda kake jin sunansa a matsayin babba a ƙasan nan, ni na sani yana da cikin wanda ya zauna da su ya musu wannan bayanan. Amma tare da haka, sannan da aka dawo majalisa, kowa ya ji cewa wannan maganan bill ɗin ma a jingine shi gaba ɗaya. Tsakaninku da Allah, ya faɗa ko bai faɗa ba? Waye ya zo ya ce sai an dawo da shi ba a isa ba? Shine a Fabiyo. To yanzu shugaban majalisa, to yanzu an yi an gama, wai raman ya zagi maye. Haka ne? Eh, wanda suka zo suka hau mutuncin Sanata Barau, suka zazzage shi, suka mai ba tare da bisa haƙƙi ba, babu inda ya taɓa cewa yana goyon bayan. Yanzu da gwamnoni suka ce yanzu suna goyon bayan harajin su, za mu jira za mu ga da waye da waye zai fito ya huɗu ba akan gwamnonin. Kuma a baya su da yanzu suka ce suna goyon bayan abin, kaga an fito an musu ca akan abin. Shi fa bai ce yana goyon bayan abin ba, ƙuduri kawai ya karanta ya ce ga abin da aka kawo. Amma mutane saboda rashin adalci aka zo aka meta. To yanzu ƙarshe gashi sun haɗu sun ce abin ya tabbata. Wanda duk suka hau kan Sanata Barau, in dan Allah suke, to su fito su hau kan wa'annan yanzu. Ba shi kenan ba, yanzu magana ta ƙare. To da ka asalan dama mun faɗa muku, mun ci wannan magana ta farko da aka jingina ma shi Sanata Barau yana da alaƙa da siyasun wasu, ko ka sani ko baka sani ba. Tunda yanzu tabbatuwar abin haka yayi me ya tabbata, yayin da gwamnoni wajen 36 suka zo suka yi ittifaki suka ce suna goyon bayan abin. Yanzu an ce an yi gyare-gyare, ku shi ma babin da ya ce ba a je a yi gyare-gyare kenan. In akwai abin da zai mana amfani a zo a karɓa, abin da ba zai mana amfani ba a tabbatar an cire. Amma aka tashi aka yi ta zage-zage. Wadda haka mutane a ji tsoron Allah. In abu ya faru, kana musulmi, ka daina saurin sakin bakinka kana afkawa mutuncin mutane. Saboda haka yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da mutuncin Barau akan wannan abin, babu inda ya ce yana goyon bayan abu. To haka kuma muke ci gaba da addu'a Allah ya ci gaba da tsare mutuncinsa yanzu da nan gaba.
Don tsarkin sunayensa. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganan Profesa Sale Pakistan, wanda an san shi yake kula da abin da ya shafi harkar hukumar alhazai, abin da ya shafi kuɗin aikin hajji, tashinsa da saukarsa, sannan abin da ya shafi kuɗin guziri. Kowa ya san cewa a al'adanci, a mafi yawancin abin da aka saba da shi, kowace shekara daga shekara zuwa shekara sai an samu ƙarin kuɗin aikin hajji. Haka ne? To bana ita NAHCON ƙarƙashin jagorancin shi Profesa Sheikh Abdullahi Sale Pakistan ya yi iya ƙoƙarin shi wannan shekarar cewa Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddara kuɗin aikin hajji bai hau ba. Sannan kuɗin abin da ya shafi guziri shi ma haka, balma hasali raguwa aka samu a wasu ɓangarorin maimakon ya hau. To kaga wannan abu ne da ya kamata a yi mai a yaba masa akan wannan ƙoƙarin, a jinjina masa da kuma taya shi addu'o'i akan Allah Subhanahu wata'ala ya yi masa jagoranci, ya ba shi ikon sauke nauyin da aka ɗora masa. Saboda inda haɗarin yake, idan ba a taimaki Profesa Sale Pakistan da addu'a ba, wallahi a matsayinsa na malamin addini, in aka samu matsala shi nashi sai ya shafi addini. Tunda ɗabi'an mace jiran ake yin kana da alaƙa da addini wani bala'i ya yi mai ya afka maka. Yau kamar Profesa Ali Pantami ne, da a ce da ya riƙe ministan nan, inda an biyo akwai abubuwan da za a samu na zahiri na cin amanar ƙasa ko da ciki ko kaza ko kaza, kuna ganin da malaman addini ba su shiga uku a ƙasar nan ba? Eh, an yi shiru ne yanzu saboda ba abin da za a yi mai. To haka muke so Profesa Sale Pakistan, wannan ƙoƙarin da ifara, Allah Subhanahu wata'ala ya sa a aikin hajjin da za a zo bana a ga tsarin aikin hajji wanda ba a taɓa gani ba, saboda mai ilimi ne ke jagorancin abin nan. Wanda haka muna masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Amanta.